Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdulrahim Muhammad. Idan masu sauraron ba su manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata, mun kwana ne a inda Muktar ya zo neman alfarmar ya kawo sadakin Sumayya aka amince masa. To za mu ɗora. Kasancewar Juma'a ce ta zama washe garin ranar. Ƙarfe 4 bayan sallar la'asar Muktar ya iso gidan shi da kawunsa, wato mahaifin Abdurrahman da kuma baffansa wanda yake wa ne ga innarsu da ƙanin innarsu ya rasu, su huɗu kenan. Kawu Suleiman da babban ɗansa sai Yaya Abubakar su suka sake karɓar sadakin Sumayya karo na biyu, wanda ita wadda ma ake batun sam bata san ana yi ba, don a lokacin ta tafi kitso. Ta dawo dai ta tadda mutane cikin sitting room ɗin malam, sai dai bata san ko su waye ba, tunda bata shiga ciki ba, cikin gida ta zarce. Bayan malam ɗin ya sallami kowa ya shiga cikin gida ya tadda mama ya buƙaci ganinta, sannan ya sanar mata tare da gaya mata baya son ta sanarwa kowa har sai sun haɗa kansu da kansu. To ita ɗin ma hakan take, saboda babban burin kowace 'ya mace ta zauna da uban 'ya'yanta. Hakan nan kowa ya san nagarta da kyawun halayen Muktar tun kafin wannan ƙaddarar ta afkowa rayuwarsu. Tun da ta farka daga suman da ta yi take ƙaraji tana kuka, sai da ta tayar da hankalin duk marasa lafiyan da ke ɗakin. Babu yadda Zinatu bata yi kanta lallaɓa ta ba, amma ta ƙi yin shiru. Duk yadda take jin daɗin halin da ta ga Zainab ɗin a ciki, amma ji take kamar ta zura da gudu. Daɗi take ji sosai da wannan labarin na samuwar cutar ƙanjamau jikin Zainab ɗin. Ganin yadda Zainab ɗin ke firgita musu marasa lafiya ya sanya suka canza mata ɗaki. Kusan kwana ta yi a haka kafin daga baya ta fara sassauta ƙugin da take yi, saboda ta fara jin sassaucin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Tana jingine a bango har Zinatu ta gama bata shayi, sai dai har a lokacin bata ce komai ba sai faman jinjina kai da take. Kanta ta ɗaga ta kalli Zinatu da jajayen idanuwanta kamar na maza, murya a kausashe ta ce, "Kin gaya wa wani a gidanmu abin da ke faruwa ne?" Kai ta kaɗa tana ajiye kofin hannunta. "A'a, babu wanda na gayawa." "To bana buƙatar kowa ya sani." "To," kawai Zinatu ta faɗa tana dariyar mugunta cikin zuciyarta. Cutar ƙanjamau Zinatu. Ta yi furucin tana kallon Zinatu tamkar mai neman tabbaci kan wata magana. Cikin fuskar tausayin ƙarya ta ce, "Don Allah ki bar ɗaga hankalinki Zainab. Mutum nawa ne masu irin ciwon ki rayuwarsu hankali kwance? Dallacen malama da ƙiƙiya kawai. Ba ni da dama kenan ta koma wa Muktar ko kin manta?" Shiru Zinatu ta yi, zagin da ta yi mata yana mata ciwo, amma ba za ta iya maidawa ba. "Zinatu, hakan fa yana nufin mutuwa ta gab take da zuwa." Kallonta kawai Zinatun ta yi ba tare da ta ce komai ba. Kamar zararriya sai ta miƙe tsaye tana girgiza kai. "Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi al'azim ba zan mutu ni kaɗai ba. Kai ka zama silar kasancewa ta cikin wannan halin. Kai ne sila, kai ka jawo min." Ta faɗa tana zarya cikin ɗakin. Mayafinta ta figa ta yafa tana faɗin, "Ki nemo kuɗinsu ki biya su ki same ni a gida za mu warware." Ta yi magana tana ficewa daga asibitin. Bayan sallar isha'i ne idarwarta kenan Abdallah ya soma rigima. Tilas ta kwantar da shi gefenta ta soma lallaɓa shi. Don kwanakin abin da ya koya kenan rigima idan zai yi bacci. Ya Abubakar ne da ke shirin wucewa gidansa ya leƙo. "Kin yi baƙo Sumayya." "Baƙo? Baƙo kuma ya Abubakar?" Ta tambaya cikin mamaki da faɗuwar gaba. Waye yake son jawo mata jarfa tana zaman lafiya? "I, baƙo, ki yi ki fito kada ki zauna," ya faɗa cikin halin ko in kula da yanayinta, yana sakin labulen ya fice. Maganar ta yi ta jujjuyawa cikin ranta, sai ta banzatar da zancen jin Yaya Abubakar ɗin na yi wa mama sai da safe ya wuce gidansa. Minti kusan 10 da fitar tasa mama ta ɗago labulen ta shigo. "Wai ba yayanki ya faɗa miki kina da baƙo ba?" Kamar za ta saki kuka ta dube ta. "Mama, ban fa san ko waye ba." "Idan kin je kya ga ko waye ɗin, yana sitting room ɗin malam. Tashi maza ki wuce, kuma saura ki je ki yi wa mutane sakarci." Tilas ta miƙe bayan ta kwantar da Abdallah a kan gado, ko hijabin jikinta bata cire ba. Ta fito zuciyarta fal da ƙuna.
Turus ta yi bakin ƙofar, ragowar sallamarta ta koma ciki. Da hanzari ta juya tana mai neman fita. Cikin zafin nama ya sha gabanta wanda saura kaɗan jikinsu ya haɗu. Sai ta ja da baya tana dubansa. Muktar ne sanye da ɗinkin shadda ruwan sararin samaniya, babu hula kansa. Ta masa kyau sosai, sai dai ramar da ya yi ta bayyana. Hancinta ya cika da ƙamshin turarensa, ya dinga tuna mata baya. Saboda haka da sauri ta ce, "Matsa min na wuce." "Babu inda za ki je Sumayya, yau sai kin ce wani abu game da ni. Kin yafe mun ko baki yafe mun ba? Sumayya, wai ina kike so na ɗora raina? Laifi ne na aikata shi, na nemi afuwarki Sumayya, amma kin ƙi ki ce komai. Kin san kullum ya nake kwana ya nake tashi da rashin cewa komanki? Kin san me nake ji cikin ƙirjina?" Sai kuma ya sassauta murya cikin sanyi. "Kin fi kowa sanin wane Muktar Sumayya. Kin fi kowa sanin wanne irin zama muka yi a baya. Sumayya, ki tausaya min, ko da ba za ki tausaya min ba ki tausaya wa Abdallah. Abdallah ya zama marayan ƙarfi da yaji. Abdallah na buƙatar mu ni da ke a tare. Idan ba ki tausaya mana ba, Sumayya, waye zai ji tausayin mu duk duniya? Taɓa ƙirjina Sumayya ki ji," ya faɗa yana fincikar hannunta zuwa ƙirjinsa. Sosai ta ji zuciyarsa na bugawa. Gaza cire hannunta ta yi sai da ta ji ya ambaci wash. Da sauri ta dube shi sai ta ga yana dafe da kansa yana layi. Bata san sanda ta riƙe shi ba, a ruɗe tana cewa, "Lafiya?" Ganin yana neman gun zama ya sanya ta zaunar da shi tana masa sannu. Tsawon mintuna 5 sannan ya sauke numfashi ya gyara zamansa, tana zaune can nesa da shi. Ya dube ta. "Ciwon kai nake fama da shi, amma wannan duka ba damuwa ba ce, burina kawai ki yafe min," ya faɗa yana duban ƙwayar idanunta. A hankali ta janye idanuwanta, zuciyarta na mata bitar waye Muktar a gurinta. "Na yafe maka," ta furta can ƙasa. "Allah ya yafe mana baki ɗaya." Wani wawar ajiyar zuciya ya saki. Baki ɗaya jikinsa ya saki. Wani farin ciki ya ji yana ratsa kowace gaɓa ta jikinsa. Yana so ya je ga Sumayya amma sam jikinsa babu ƙwari ko kaɗan. Sai ya miƙa mata hannu. "Taso Sumayya, ki zo kusa da ni don Allah." Sai ta girgiza kai ba tare da ta motsa ba. Tilas ya tattaro duk wani ragowar ƙarfinsa ya miƙe ya isa gare ta. Kusa da ita ya zauna har tana gogar kafaɗarta. Hakan ne ya sanya ta ta janye da sauri tana haɗa rai. "Me haka? Dan na ce na yafe maka ai hakan ba yana nufin kai mijina ba ne ko zan sake auren ka ba." Da sauri ya sake matsawa kusa da ita, babu gun matsawa a gunta don ya kai ta ƙarshen kujeran. Sai ya kama hannunta ya matse cikin nashi. "Sumayya, na sake miki wani laifi don na ba da sadakinki, amma bisa sharaɗin matsawar baki amince ba zan karɓi kayana na haƙura." Wani abu ta ji yana ratsa zuciyarta mai kama da farin ciki. Zuciyarta ta karye, hawaye ya biyo kuncinta. Cikin raunanniyar murya ta kwaɓe fuskarta. "Ni na ce maka ka kai sadakina ba tare da sani na ba? Ai kuwa sai ka je ka karɓi abinka don ni ban amince ba. Magana ta ƙare. Na san ki tun ba yau ba. Dukkan abin da za ki faɗa a yanzu na san aji ne kawai za a ja min. Ko ba haka ba?" Sake haɗa fuska ta yi kamar gaske. "Ni dai na faɗa, ka je ka karɓi sadakinka, ba na yi." "Ok to bari na kira ya Abubakar na sanar masa," ya faɗa yana fiddo wayarsa daga aljihun gaban rigarsa. Ganin da gaske lambar ya Abubakar yake nemowa ya sanya ta ƙwace wayar. "A'a, ki bani mana na isar mishi da saƙonki." "Ni ban ce ba," ta faɗa a shagwaɓe. Sai ya yi jagale yana kallonta saboda tuna masa da baya da ta yi ta salon yanayin maganar da ta yi. "Kada ki hana ni tafiya gida yau na kwana a nan." "Bismillah mana, ai ga guri nan." Sai ya yi kalar tausayi yana dubanta. "Yaushe za a tara shaidu Sumayya ki koma ɗakinki?" Idanu ta juya ta ɗan murguɗa baki. "Sai shekara iwar haka." Ƙirjinsa ya dafe yana kallonta. "Mutuwa kike so na yi kafin lokacin?" Rai ta haɗe. "Ka daina faɗin haka mana, ya Muktar. Ni kunya nake ji gaskiya, ka bari idan na shirya zan faɗa maka ka sanarwa ya Abubakar. Hannunta wanda ke cikin nashi ya sumbata yana faɗin, "Na gode, na gode, na gode Sumayya. Na gode da karamcin da kika nuna min a rayuwa. Na gode da kika nuna ke mai ƙaunata ce har yanzu." Sai ya ɗaga ta yana fidda zoben azurfan da ke yatsansa, ya zura a nata. Ya mata yawa, hakan ya ba su dariya baki ɗayansu. Sai ya cire ya sanya mata a yatsan tsakiya, duk da haka ya mata yawa. "Ina son zoben nan Sumayya, amma sai na ga ya fi kyau a hannunki. Ki ajiye mun zan karɓa, idan kuma na ji daɗinsa ba zan maida maka ba." Dariya ya ɗan yi sannan ya ce, "Babu komai, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne."
Sallamar Halima ta sanya Sumayya miƙewa, shigowa ta yi ɗauke da Abdallah tana faɗin, wallahi yaron nan ya koyi rigima. Tun da ya tashi yake zunduma ihu na yi tsammani ma kin jiyo shi. Ina za ta jiyo shi ta shiga kogin ƙauna. Muktar ya faɗa cikin salon zolaya yana miƙa hannu ya amshi Abdallah da ke ɗokin zuwa gunsa yana kiran Abba nan. Murmushi Halima ta yi tana yi wa Sumayya kallon tsokana ta fice. Ita kanta wani daɗi ta ji don babu wanda ya ji daɗin rabuwarta da Muktar. Ƙafarta har ƙaiƙayi take ta je ta ba wa Zainab labari. ‘Yar kallo Sumayya ta koma sanda Muktar suka soma wasa da Abdallah. Bata taɓa ganin ɗa da uba irin haka ba. Sai wajen ƙarfe 10 ya fito zai tafi. Ƙin tafiya ya yi har sai da ta masa rakiya bakin mota. Har ya shiga ya fito ya sake kallon ta. Ban son tafiya Sumayya. Ban ƙi a ce tare da ke zan tafi ba. Don Allah ki taimaka ki gama shirye-shiryen da duk zaki da wuri. Ni na amince ma duk abin da baki ƙarasa ba ki ƙarasa shi a gidana. Zan baki wannan damar. Ji nake kamar lokaci na ƙure mana. Murmushi ta yi tana jin maganar tasa na sauka sosai cikin zuciyarta. Kada ka dami ya Muktar, ka ƙarasa gida dare yana yi. Ta faɗa tana taka masa. Sai da ya ja motar ya bar layin sannan ta koma cikin gida. Cikin abin da bai gaza sati 2 ba, Muktar ya sabunta soyayyarsa baki ɗaya. Kullum yana tare da ita, idan bai zo ba kuwa ranar katin waya zai ci ubansa. Har tsokanar ta sa Halima suke yi, wai sai ka ce wasu masu auren fari. Ya dawo mata ya Muktar ɗin da ta sani sak, sai ta samu kanta da ɗokanta wajen ganinta a gidanta cikin sabuwar rayuwa ita da Muktar ɗin da yaronta. Sati na zagayowa aka maida auren Sumayya da Muktar karo na biyu, ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci. A ranar Muktar ya matsanta mata sai ta sanya ranar tariya. Sati 2 ta ce ya tubure mata kan ya masa yawa. Tilas ta haƙura ta maida shi sati ɗaya. Don dama tana jiran aiken da Anty Dije ta ce za ta yi mata nan da kwana 10. Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 4 da maida auren. Ran Litinin Muktar ya ce ta shirya da daddare za ta masa rakiya. Zai yi siyayyar kayan da yake son sauyawa cikin gidan. Mama ta sanar. Allah ya tsare sai kun dawo, abin da maman ta ce kenan. Tana idar da sallar magariba ta soma shiryawa. Kwalliya ta yi wadda rabonta da yin kwalliya irin ta har ta manta. Tsaf ta shirya cikin material na 1 million stone peach ne da adon mint green. Fitted gown aka mata da shi. Ya masifar yi mata kyau. Zainab ke dubanta tana cewa, kai yaya Sumayya, sai ka ce za ki dina? Ai kya bari nan da kwana 4 wannan kwalliyar. Kar fa ki sanya ya Muktar ya ƙi maido ki. Dakuwa Sumayya ta yi mata tana cewa, ni sa'ar ki ce, na ga alama kin soma raina ni. Dariya ta sanya, yi haƙuri yayanmu, amma dai ba hijabi za ki sanya ba ko? Na ga kina da mayafi kalar kayan. Kya ji da shi, Sumayyan ta faɗa tana feshe jikinta da turarurruka. Ita kanta ta san cewa ta yi kyau, sai da ta zo fitowa sai ta ji kunyar wuce mama a haka. Da ƙyar ta fice kanta na sunkuye, mama bayan ta bar wa Zainab Abdallah, wanda yau ya yi baccin wuri. Baki kawai Muktar ya saki yana kallon ta har sai da ta hure masa idanu. Dariya suka yi baki ɗaya. Ki amince kawai yau mu wuce gida mai sumi. Kicin kicin ta yi. Amma dai unguwa kawai ka ce zan raka ka ko? Murmushi ya saki. Afuwa ranki shi daɗe. Na tuna mu je. Suna tafe yana tuƙi, amma baki ɗaya ya wani narke mata bini-bini ya kalle ta. Har suka isa gun ya kashe motar ya zuba mata ido ba tare da ya fita ba. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na karanto muku na kuma tace shirin ya zo gare ku. Tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.